Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana a bar tsoro kuma a bar firgitarwa, wanda yake cewa a ƙarshen duniya addinin musulunci zai rabu kashi-kashi har zuwa kaso 73, kuma a ciki kaso ɗaya ne kaɗai suke kan daidai, kuma su ne 'yan aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma babban abin tsoro a cikin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa mafi yawancin musulmi ba sa kan daidai kuma za su fuskanci azabar Allah, sai 'yan ƙalilan su ne suke kan daidai kuma su ne waɗanda suka dace da rahamar Ubangiji. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi waccan magana, gaba ɗaya musulman lokacin sun shiga mummunan tashin hankali, inda suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su wane ne waɗannan kaso ɗayan da suke kan daidai? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa da cewa su ne waɗanda suka tsaya akan koyarwarsa, ba su ƙara komai a addini ba kuma ba su rage ba har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa mai littafin Ahalari ma yake cewa ka tsaya a iya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka, kuma ka hannu daga duk abubuwan da ya hana ka. Hakika wannan ce kaɗai hanyar tsira, sai dai masu hankali da tunani ne kaɗai suka gane haka. A yanzu haka irin rabe-raben da suke cikin wannan addini na musulunci, Allah ne kaɗai ya san yawansu, kuma kowa cewa yake tashi hanyar ita ce akan daidai. To yanzu ma dai babban malami a Najeriya wanda yake a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya tabbatar da cewa ɗariƙar su ta Tijjaniya ita kaɗai ce akan daidai, kuma ita kaɗai ce hanyar shiga aljanna. Bari kuma ku ji wannan bayani daga bakin malamin.
Ku yi ta addu'a Allah ya sa ƙasar nan ta zauna lafiya. Ku yi ta ya jama'a musulmi, duk wanda bai shiga ɗariƙar Tijjaniya wallahi ya shiga. Duk wanda bai shiga ɗariƙar Tijjaniya, ina gayyatarsa, ina umurtarsa ya zo ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. In ba haka ba akwai haɗari. Domin ƙarshen zamani Mahdi zai bayyana, wakilin annabi zai bayyana ne da la ilaha illallah. Dujjal zai bayyana, maƙiyin annabi ne, wakilin shaidan, maƙiyin la ilaha illallah. To kai kana nan baka cikin masu zikiri, baka cikin masu kin zikiri, a ina kake? Saboda a shiga wazifa a huta da wannan sharri na kin la ilaha illallah da kin mutanen kirki. Riga Tijjaniya Allah da ya kawo ta bai ce dole ba, ya kawo sallah ya ce dole kitabu mawqutan, ya kawo azumi ya ce dole kutuba alaikum siyam, amma da ya kawo dariƙa jawo hankalin mu yayi ta yi uzkurullah zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asilan wazkur rabbaka kaseeran. Amma ya ce inna hadhihi tazkira, wannan duk wa'azi yake mana, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa ga Allah ubangijinsa. Domin ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, da ka istighfari ka wuce inda kake wurin zunubi, da ka yi salatin annabi ka je inda annabi yake, da ka faɗi la ka isa wajen Ubangiji. Saboda kace faman sha'a attakhadha ila rabbihi, bai ce ila nabihi ko ila walihi ba, ila rabbihi. Saboda kai istighfari ka rabu da halayenka, kai salati annabi ka shiga halayen manzo Allah, kai la ilaha ka koma wajen Allah. To duk wanda yanke shawara zai shiga dariƙa, zan faɗi sharuɗa ya ji ya ɗauka. Na farko, in an shiga baya fita, domin an ɗauki alkawari wannan zan yi Allah fa yutihu fa hu bil hadin la daga mas'ula. Kuma ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, in an shiga ba a fita, ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Duk ɗariƙu na waliyai gaskiya ne, za su kai mutum ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in an shiga Tijjaniya ba haɗa da wata. Ko ba zuwa ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna so, muna girmama su, amma ziyara bara ce, ba dama mu fito da kokon mu je gidajen waliyai, mun fito gidan Shehu Tijjani mu je gidajen waliyai muna bara. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, amma in baka samu jama'a ba kai kai kadai. Dan abin da yasa an ce ɗariƙar ka ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba san wani iri ne ba. Amma ba a bin yan izala sallah, saboda hadisai guda biyu. Hadisi na farko, ami yana cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah. Kowane musulmi faɗin la ilaha illallah iya wuce ka bi shi sallah. Kowane musulmi faɗin la ilaha illallah in ya mutu kai man sallah. Ami kenan. Mai tafsiri ya zo ya ce man qala ya ya kafiru faqad ba biya adu ba. Duk musulmin da ya faɗa dan wansa musulmi kafiri, to biyun nan ɗayan su ya zama kafiri. To dan izala ce ko uwarsa in bata shiga izala ba kafira ce, ko ubansa in ba shiga izala ba kafiri ne. Wato shi dai bai gaji addini ba kenan, shi dan izala ba bai gaji addini ba. Addinin sa daga shekara 30 kawo yanzu ne, iyayensa ba musulmi ba tunda ba su izala ba. Ya ce duk wanda bai izala ba kafiri ne.
Iyayensu ba su yi izala ba, saboda haka su ba su gaji addini ba kenan, iyayensu ba sa da addini. Saboda haka ba a bin su sallah. In ka bi sallah ka karyata annabi da yake ahaduhuma, ka ce kilahuma. Sannan an yi shiga ba a fita, ba hada da wata dariƙa, ba ziyara wasu wale sai wanda suke cikin dariƙa. Za a kula da sallah ita cikin jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu jama'a, in baka samu kai kai kadai, amma ba a shan taba. Saboda haka wannan su ne sharuɗa na maza. Mata kuwa su ma sharuɗan iri iri mai kama da juna ne, amma namiji zai fita gidansa ya tafi neman jam'in sallah, zai fita gidansa ya nemi jam'in zikirin juma'a da wazifa, amma mace ba ta fita gidanta don neman jam'in sallah ko wazifa ko zikiri. Namiji za a ce ya kula da iyayensa ya musu biyayya, mace za a ce ta kula da mijinta ta yi masa biyayya. To wannan duk wanda ya kai wannan sharadi, ko namiji ko mace, duk inda yake, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani ya je ya koya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuri min rabbika bukratan wa asila. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdina siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alaihim. Sallallahu alaihi wasallam. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani lazimi da wazifa da zikirin juma'a wanda muke ciki ko dukkan mu an jaddada mana abin da yake hannunmu. Dukkan mu an jaddada mana abin da yake hannunmu. To shi kenan, yanzu kan sai mu tafi gida kenan ko? Fatiha da Salatul Fati. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana Najeriyar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya masa bukatarsa, Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ba mu damuna mai albarka, albarkar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar Shehu Ibrahim, albarka ayoyin Alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.